Ku ɗauke shi ku kai shi villa ya dinga kwana, wallahi bai samu kwanciya. Wallahi azim bai samu kwanciya. Ku duba hotunansa, ku dube shi, ya motsa ya kai. Ni na ma ga imanin sama wallahi da yake iya karɓar mutane. Ai ni ina asibiti, inda wanda yana asibiti a kwance, a'a shida ka yanka min, a'a shida akan wani dalili? Du muna kira ga gwamnati, mun fara jin kishin kishin gwamnati a labarai da muke gani a social media. Allah ya sa da gaske ne gwamnati tana ƙoƙarin ta ɗauki mataki akan waɗannan bayan Allah. Muna yi gwamnati addu'a. Ya mai girma gwamna, muna maka fatan alheri a matsayinka na 001, a matsayinka da wanda za a kawo takarda ka sa hannu ko ka ba da dama a sa hannu. Babu wani hukunci da za a yi wa yaran nan. Mu mu huce, mu mu huce. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya huce idan aka kashe wannan bayan Allah. Babu wani alamar rashin imani. Duk wani da ya tunanin cewa wai kashe bayan Allah nan alamar rashin imani ne, munafiki. Billahi azim munafiki ne. Kowaye shi, kowaye shi, na faɗa, kowaye shi munafiki ne, kuma maƙaryaci ne, kuma maƙaryaci ne. Tun daga lokacin da ke rubuce, ina ɗan human rights? Ba mu ji ɗuriyarsu ba. Kamata i suna wajen da minti 10 a ce suna wajen. Ban sani ba, sun zo ba su zo ba, ban sani ba. Ni ban ga rubutun ɗan human rights ko guda ba, ban gani ba. In ma yayi ban gani ba.